8 ga watan 10, miladiya ta 2025. Ci gaban karatun littafinmu na Matn al-Akhdari, daidai wannan lokacin a wannan masallacin namu na Juma'a na biyu da ke Kanikawa. Insha Allahu ta'ala, yau za mu tashi daidai gabar da mallaci: wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisun alladhina da'at a'maruhum fi ghayri ta'ati Allah ta'ala, faya hasratuhum wa ya tula bukaihim yawm al-qiyamah. Nas'alu Allah subhanahu an yuwaffiqna لاتباع سنة نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Wallace wala yarda li nafsihi, kada ya yaddan makanshi, har yanzu dai mukallafi, ma radiyahu al-muflisun, abinda muflisai suka yadda da shi, allazina da'at a'maruhum, waɗanda rayukansu suka tozarta, suka ƙare rayuwarsu, fi ghairi ta'ati Allah ta'ala, ba wajen yi ma Allah madaukakin sarki da'a ba. Malla ce fa ya hasratahum, ya hasara su, ma'ana za su yi hasara, ko kuma ya hasara su, ma'ana har sun riga sun yi mai sun yi hasara. Wa ya ƙula buka'ihim, ya tsawon kukansu, ma'ana za su yi kuka mai yawa, yawmal qiyamati, rana alƙiyama. Malla ce nas'alullaha, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda tsarki ya tabbatar masa kuma ya ɗaukaka, an yi wafiƙana, Allah ya datar da mu, littiba'i sunnati nabiyyina, ga biyar sunnar annabinmu, wa habibina, masoyinmu, wa sayyidina, shugabanmu, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad, tsira da aminci Allah sabbata a gare shi. Ay innahu la yanbaghi lil mukallif al-aqil, baya kamata ga mukallafi mai hankali, an yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisun al-khasirun, ya yaddan makan shi abinda muflisai suka yadda da shi, al-khasiruna li anfusihim, waɗanda suka yi hasarar kawunansu, allazina da'at a'maruhum, waɗanda suka tozartar da rayuwarsu, suka ƙara rayuwarsu fi ma'asillah, a wajen saba ma Allah, wa zalamu anfusahum, suka zalunci kawunansu, wa lam yastaghfiru rabbahum wa yatubu ilayhi, ba su nemi gafarar ubangijinsu ba, sannan kuma ba su tuba zuwa ga Allah ba. Wa ta'addau, har ma suka yi ta'addanci, bayan sun zalunci kawunansu, ba su tuban ma Allah ba, ba su nemi gafarar Allah ba, kuma suka ƙetara ala huquqin nas, akan haƙuƙukan mutane, walam yura'u hududallah, kuma ba su kiyaye iyakokin Allah ba, hatta ja ajaluhum, har ajalinsu ya zo musu, qabla taubati, gabanin su tuban ma Allah, wa raddil mazalimi ila ashabiha, gabanin su mayar da abubuwan da suka yi na zalunci zuwa ga waɗanda suka zalunta. Fa khasiru yawmal jaza'i thamarati ibadatihim, da haka ranar da Allah zai yi sakamako, za su yi hasarar garaɓasa ibadar da suka yi. Wa ba'u bi dhunubi ashabil huquq, sannan kuma za su dawo da zunuban ma'abuta haƙuƙuka. Bayan ibadarsu da suka yi, ladar ta ƙare, to za a ɗoba zunuban waɗanda suka cuta a ɗora musu. Su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da su. Annabi yake ce masa habban shi: Atadaruna manil muflis? Shin ko kun san wanda al-muflis min ummati, daga cikin al'ummata? Annabi yake tambayar sahabbai cewa sun san wanda yake matsiyaci daga cikin al'ummar shi? Faƙalu, sai sahabbai suka ce, man la dirhama lahu wala mata', shine wanda yake baya da dirhami, baya da kayayyakin more rayuwa. Ma'ana wanda baya da kuɗi shine mi matsiyaci. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal muflisa min ummati, lalle wanda an matsiyaci a cikin al'ummata, aw innamal muflisu min ummati, haƙiƙa wanda an matsiyaci daga cikin al'ummata, man ata yawmal qiyama aw man ya'ti yawmal qiyama, shine wanda zai zakkuwa ranar alƙiyama bi salatin, ga yawan sallah, wa siyamin, ga azumi, wa zakatin, ga zakka. Duk waɗannan ayyuka ne na mi na ibada wanda akwai garaɓasa a cikin aikata su. To zai zo ga sallah, ga azumi, ga zakka. Annabi ya ce amma sai ya zo wa qad shatama hadha, haƙiƙa ya zagi wannan, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wannan, wa safaka dima'a hadha, ya zubar da jinin wannan, wa daraba hadha, ya bugi wannan. Gashi da tulin mi lada, amma kuma ya tara waɗannan abubuwan: zagi, cin dukiyar mutane, zubar da jinin mutane, bugun mutane. Annabi ya ce fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Fa yu'ta hadha, sai a ba wannan da ya zaga, min hasanati, daga cikin kyakkyawan ayyukan shi, sai a ɗebi ladan shi sai a biya wanda ya zaga. Wa hadha, wannan shi ma wanda ya ci dukiyar shi, min hasanati, sai a ɗibi ladan shi a biya wancan. Wa hadha, wannan shi ma wanda ya zubar da jinin shi, za a ɗibi ladan shi a biya. Wa hadha, shi ma wannan da ya buga, za a ɗibi ladan shi a biya wancan da ya buga. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idza nafidat hasanatuhu, idan kyakkyawan ayyukan su haƙari, qabla an yaqdiya ma alaihi, gabanin ya biya abin da akan shi, ukhidha min khatayahum wa turiha alaihi, to sai a duba zunuban waɗancan da ya zalunta sai a dora mai. Thumma yutrahu fi nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke sannan sai a jefa shi a cikin wuta. Fa hadha huwa al-muflis, wannan shine matsiyaci. To shine mallan ya ce kada ka yaddan makanka irin abin da waɗannan suka yaddan makansu. Ka zo ga ka da sallah, ga azumi, ga zakka, amma ka ci dukiyar wannan ta hanyar ɓanna, ka zagi wannan, ka yama wannan ƙazahi, ka bugi wannan, duk sai a kan ɗiban ladarka ana biyan. In an gama biyan abin, ladarka ta yi ta ƙare, sai a fara ɗoba zunuban waɗanda ka cuta, sai a ɗora ma ƙarfi, sai a kai ka a cikin wuta. To wannan shine al-muflis. Mallan ce to kada mutum ya yadda makai ne wannan. Duk wanda an mukallafi mai hankali, to kada ya yadda ya aikata irin waɗannan ayyukan, ballantana a zo ranar tashin alƙiyama a fara ɗiban lada ce ana biya ta ƙare, a ɗoba zunubai a ɗora mai a kai shi wuta. Mai hankali ya kamata ya sa hankalin shi ya lura da cewa waɗannan ɗabi'o'in ba ɗabi'o'in ƙwarai ba ne. Idan muka kalli wannan hadithin, daga cikin fa'idodin da za mu tsinta a ciki, at-tahdhir min huquqil ibad, ana tsoratar da mu mutum ya kame kanshi daga jin haƙƙin bayu. Duk wani daga cikin bayan Allah, kada ka yadda ka ci haƙƙin shi.
Saboda idan ka ci haƙƙin shi, a ranar tashi alƙiyama za a yi, za a biya. Kuma biyan da za a yi ba wai da ka buge shi cewa za a yi mi ba, ya buge ka ba, karama kenan, ba haka za a yi ba. Da ka ci dukiyar shi, ba dukiya ta za ka ɗauka ka yi mi ba, ka ba shi ba. Da ka zubar da jinin shi, yanzu ba cewa za ka yi ka ba shi abu ka ce kai ma ya zubar da mi naka jini, ba haka za a yi ba. Kai abin da za a yi ma da ladar ka za a yi, ba dabba ba ne da dabba. In dabba da dabba ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana akuya mai ƙaho wadda ta tune mara ƙaho a ranar tashin alƙiyama, mara ƙahon za a yi mata ƙaho sai ta tuni wacce da ta tune ta ami a nan duniya. Sai a ce musu kunu turaba, to ku zama ƙasa. Wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. To kai ba haka ba ne, ladarka za a ɗiba a yi a biya. Kenan ya kamata a ce ka yi hattara da tsoron cin haƙƙin bayu. Fa'ida ta biyu, hadisi yana karantar da mu ibtalul a'mali salihah, cewa aikinka da kai na ƙwarai yana iya lalacewa. Ma'ana ayyukan da kai na ƙwarai, idan ka aikata zunubai, to waɗannan ayyukan za su lalace ranar tashi alƙiyama. Ma'ana ba za ka samu sakamakonsu ba ranar tashin alƙiyama. Magara basar da za ka samu da ta kai ka aljanna yanzu babu ita, ita za a ɗiba a biya waɗanda ka ci haƙƙinsu. Ƙarshe wanda ya wannan zalunci a kai shi ina? A kai shi wuta. Walidha fa innal muflis alhaqiqi, wanda an matsiyaci na haƙiƙa ne, huwa man ya'ti bi kulli hadhihi al'a'mal, shine wanda zai zakkowa da dukkanin waɗannan ayyuka, ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga hajji, amman wala yuhasabu alaiha, babu wani hisabi da za a yi mai akai na tabbatar mai da mi ladar su ga ta yanzu an bar mishi ladar, za a kwashe ta a biya waɗanda ya yi ya zalunta. Hadithin kuma yana tabbata, yana karantar da mu alqisasul adil, za a yi kisasi na mi na adalci, gwargwaron abin da ka yi, gwargwaron abin da za a yi ma. Wanda ka ci zalunci ne, ka ci haƙƙin shi, gwargwadon haƙƙin nan nashi shi a gwargwadon ladakar za a ɗiba a biya shi. In baka da lada, gwargwadon da za ka zalunce shi haka za a ɗoba zunubin shi a yi a ɗora ma. Kaga ai alqisasul adil, ya sashi na mi na adalci. Da haka ya kamata a ce mun mayar da hankalinmu da lura da irin waɗannan abubuwan, kada mu yadda rayukan su tozarta, mu ƙara rayukanmu ba wajen yi ma Allah madaukakin sarki ɗa'a ba. Za mu tashi wanda ya wannan aikin zai tashi ranar tashi alƙiyama cikin hasara da da na sani, yana kiran thubura, yana kiran ya halaka shi. Allah ya ce la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathiran. Allah ya ce kada ku kira halaka guda a yau, ku kira halakoki, saboda mutum ya yi hasara. Kai kuka, kukan da baya amfanar da kai. Sai malla ya ce nas'alullah, muna roƙon Allah subhanahu, wanda tsarki ya tabbatar mishi, an yi wafiqina, Allah ya datar da mu, littiba'i sunnati nabiyina, ga biyar sunnar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan mallan yana neman muna, yana neman makan shi da ma musulmi cewa Allah ya shiryar da su, ya datar da su ga biyar sunna mai tsarki, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kwadaitar da mu dangane da riƙon sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam fi kitabihi al-aziz, a cikin littafin shi mabuwayi. Allah ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce duk abin da manzo zo muku da shi, fakhuduhu, to ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu, duk abin da annabi ya hane ku akan shi, Fantahu, to ku hannu. Waɗannan abubuwan guda biyu, biyar riƙon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a riƙa, nisantar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nisanta, to waɗannan hanyoyin guda biyu suna sa mutum ya samu tsira a ranar tashi alkiyama, ba zai kasance a cikin mi ba, almuflis ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zalunci ko bai hana ba? Ya hana. Ya hana zagi ko bai hana ba? Ya hana. Yace sibabul muslimu fusuqun wa qitaluhu kufrun. To tunda Annabi ya ce sibabul muslim fusuqun, sai ka bari. Kenan kaya aiki da wa? Sunnar wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka bi tafarki nawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka bi waɗannan hanyoyin guda biyu, sai ka samu tsira daga kasancewa a cikin mi? Al-muflis. Haka Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya ma Annabi da'a, to waye ma da'a? Allah ya ma da'a. Kenan da ka bi Annabi, ka bi wa? Ka bi Allah. Biyar Allah, biyar wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya hana mi? Zalunci. Annabi ya hana mi? Zalunci. Allah ya hana zagi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ayi mi? Ayi zagi. Haka Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kenan as-sunnatu wahyun kal qur'ani. Ita ma sunna wahayi ce kamar mi? Kamar alqur'ani. Yadda alqur'ani yake wahayi, haka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam take mi? Take wahayi. Da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In huwa ay ma huwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba komi yake waɗi ba, illa wahyun, face wahayi ne, yuha, da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wahayin. Abin da ya samu Allah ya ce mana Allah ya datar da mu da biyar sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda at-tamassuku bil kitabi was sunna tariqul falah. Riƙon alqur'ani da sunna ita ce hanya ta mi? Ta tsira. Duk wanda ya riƙe alqur'ani ya riƙe sunna zai tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin mutane guda biyu, masu riƙo da sunnar shi da kuma waɗanda suka sake mi? Sunnar shi. Hadithin Abi Musa radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, misali na da misalin abin da Allah ya ƙone da shi ita ce mi? Sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar rajulin ata qauman, kawai misalin wani mutum ne da ya zo wasu mutane ana zaune, ya ce ya qaum, ya ku mutane na, inni ra'aytul jaisha, ya ce na ga fa runduna ta yaƙi. Kamar inda muka hito a baya, mutum ya hito daga daji ya isko ku ana ta tattaunawa, sai ya ce muku fa da na baro dajin ga da gudu na baro shi saboda na tsakai ni yan bindiga ga sunan ta. Ya ce wa inni ana nadhir, ya ce ina maku gargaɗi fa, ina maku gargaɗi. Fannaja, ya ce ku tashi mu tsira, ku tashi mu ɓoye, wala ga runduna ta yaƙi nan ko kuma ga 'yan bindiga nan ta, ku tashi mu ɓoye. Faqahu ta'ifa, sai wasu jama'a suka yi mai ɗa'a min qaumihi, daga cikin mutanen sai suka yadda da abin da ya ba da labari. Kawai sai su an ka tashi an ka bi duhu. Fantalaqu ala mahlihim, sun kasance jiki kaɗan kaɗan sai sun kai mi? Sun ka tsere. Su kuma sauran sai ba su yadda ba, sai ku ta batu ne waɗanda yan bindiga, sai suka ci gaba da mi? Tattauna wasu. Fa asbahu makanahum, suka yi zaman su wurin su. Su nan kwatsam to da suka daga kai sai ga mi? Yan bindiga sun haɗu. Fa ahlakahum, sai wannan yan bindigar suka halakar da su, suka tarwatsa su. Sai Annabi ya ce fa zalika mathalu man ata'ani fattaba ma ji'tu bihi Sai Annabi ya ce waɗancan na farkon da sun ka tahiyar su shine misalin wanda ya min da'a, ya bi abin da Allah ya kunna shi, shine mi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su ne waɗancan na farkon kenan, duk wanda ya bi sunnar Annabi ya yi ya tsira. Sai Annabi ya ce to su kuma waɗannan na biyu, wa mathalu man asani wa kadhaba bima ji'tu bihi min alhaq, shine misalin wanda ya saba min, ya ƙaryatar da abin da zo da shi na gaskiya. Kenan duk wanda bai bi sunnar Annabi ba zai halaka. Wanda ya bi sunnar Annabi shi zai samu mi tsira. Da haka mallan ce Allahu nas'alullah an yuwaffiqina littiba'i sunnati nabiyyina, gabiyar sunnar mi annabin mu sallallahu alaihi wasallam. A hadithin Abi Hurairah Annabi ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya kiya. Sahabbai suka ce wa zai kiyawa ya manzo Allah, wane na za a cewa ga aljanna ya ce bai shiga? Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya min da'a dakhala aljanna, to shi zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda duk ya saba min, faqad aba, to kamar ana ce mai ne ga aljanna yana cewa bai shiga. Da haka wajibin mu ne mu yi riko da mi cewa habibina, masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habibuna, masoyinmu. Nan kalmar ta yi daidai. Na'am, habibuna ko khaliluna? Eh, to malla ya ce wa habibina, masoyinmu. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Annabi habibuna ne kuma khaliluna. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine badadayin masoyinmu, wanda duk bai ji cewa a rayuwar shi ba ya yi son Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga komi, to wannan yana da ƙasa na mi na imani. La yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ya na hi son ka bisa ga kowa ya Annabi in ba kaina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce har yanzu baka zamanto mai cikakken mi ba imani ba. Sai Umar ya sake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na hi son ka duk duniya bisa ga komi, har kaina na hi son ka. Annabi ce al'ada ya Umar, yanzu ka zamanto mai imani ya Umar. Mecece alamar da ke nuna cewa muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam? Karatu ne wani tare za mu yi shi insha Allah ta'ala. Alamomin da ka nuna cewa muna son Annabi. Na ɗaya, biyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita alama muna son wa Annabi. Amma muna cewa muna son Annabi ga halshe, amma kuma ba mu biyar mi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna mun dai faɗi, amma ba shi a haƙiƙanin abin da a cikin mi ba zukatanmu ba. Na biyu, yi mishi da'a. Law kana hubbuka sadiqan la a'tatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Inda son da haka ya ma Annabi da gaske ne, la ta'atahu, da da'a zaka yi mishi. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Saboda shi mai so ga wanda yake so mi yake mishi? Da'a yake mishi. Irin son da Allah yake ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya gwama ya ambaton shi da ambaton wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da mu'adhdhin ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce mi ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa rafa'na laka dhikraka. Saboda son da Allah yake mawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce saboda son da Allah yake ma Annabi yake sa a ambaci Annabi a cikin kiran sallah so adadin raka'o'in sallolinmu. Muna da raka'a nawa?
Raka'a nawa muka yi a cikin yini tsakanin sallar asuba zuwa isha'i? 17. So nawa aka ambaton Annabi a cikin kiran sallah? So nawa ne? So nawa aka ambato ne cikin kiran sallah? So biyu ko? Sallah azhar so nawa? So biyu. La'asar sau biyu. Magariba sau biyu. Isha'i sau biyu. Asuba sau huɗu. Kiran sallah nawa aka yi ma asuba? Kiran sallah biyu. Kenan ambace so nawa da asuba? So huɗu. Yan man ka hada nawa kenan? 12. Iqama nawa muka yi? Biyar. So nawa aka ambaton Annabi? So biyar a cikin iqama ko? In mun ka hada da 12 nawa na? 17. Wa rafa'na laka dhikraka. Suna da Allah ya kai mawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda son da Allah yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce a cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya ce ya Muhammad, saboda girmamawa da son da Allah yake mawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ka auna wanda haka so, don Allah kana yawa ambatonta ko baka yawa ambatonta? Wanda haka so kai kana yawan ambatonta saboda kana mi? Kana son ta. In ma ka biya hasso haka ya ce ma na mi? Na wanci a yi ma kirari, kana mi? Kana jin daɗi saboda son ta da haka kai wa mi? Ambatonta. Kenan in kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yawaita mi? Ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa Annabi mi? Salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Alama ta gaba wadda ka nuna mana son Annabi: gasganta shi a cikin duk abin da Annabi ya ba da labari ko? Na'am. Na gaba, biyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? In man ka doka can, ta'atu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa jitnabu ma naha anhu wa zajara wa an la yu'bada Allah illa bima shara'a. Wannan ga dai an ka tsaya, in ka bi su, to nuna kana son wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi ya ce ayi kaza, ya ta sunnata, ka ce a kai wannan ƙauyanci na, wai rashin wayewa na, a ce baka take wando ba, wai baka waye ba in baka take mi, in baka take wando. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda uku, la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamati wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Abu Dharr ya ce khabu wa khasiru, sun kota bai sun yi mi, sun ya ce manhum ya Rasulullah? Tashin farko wa Annabi ya fara wadi? Al-musbil. Shi Annabi ya fara wadi. To kuma kai ka ce kana son wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka take wando, kana ko so ne? A kana so ne kai kuskure ko? Amma tun da ka ji wa'azi sai ka yi, sai ka bari ko? Da haka biyar sunnar Annabi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In dai har kuna son Allah, sharadi ne, alama ce da ke nuna cewa kana son Allah, ka biwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ka bi Annabi, to Allah zai so ka, ya karkare ma kurakuranka. Shine wa habibina, masoyin mu da Aminatu shalele Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sayyidina, shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidu ko waladi Adam ko bani Adam. Annabi shine shugaban mi? Yan Adam gaba ɗaya. Zaka ci a to shi ya to ƙarshe kuma a ce shi ami, shi a shugaba. Awo, haka ne ko ba ta yiwa? Eh, tana yiwa ko? Kana haihuwar ɗaya wanda a ɗan auta, Ya zamanto dai shi an mai gida gaba ɗaya gidan, wallahi sai abin da ya ci. Ko ba magana haka ba? Shi an ɗan auta, kuma shi Allah ya zuba mami kuɗi. Wa shugaba? Duk abin da za a yi sai abin da ya ci. Kenan kana zakkuwa ƙarshe kuma ka zamanto kai ami, kai a shugaba. Ana samun haka ku? Don Allah, yanzu malaminka na firamare, yanzu kai ka ɗaga, ka ɗaga, ka ɗaga, ka dawo, ƙarƙashin wa zai dawo? Ƙarƙashinka. Yana nana ta karanta su a firamare, ka ɗaga ka ta karanta likitanci, kana dawowa sai ya kwanta bai da lahiya. Wa mai gida? Duk abin da ka zazzala mai, kace mai shi na yayin, wala duk abin da ka haɗi ya yadda. Kuma kai kakin ma ka taho ya karantar da yannanka, yanna yannanka duk ya karantar da su, amma kuma yanzu ya dawo shi a ƙasa gariya, ko kuma a'a, a turo ka kai a headmaster makarantar, kuma yana na yana mi. Dan me ka zamanto mai kahi shi kwali, yanzu ka hoce shi. To annabi ya zamanto sayyid. Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya Isra'i da Mi'raji da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da aka tara mai al'ummomi gaba ɗaya, aka tara mai annabawa gaba ɗaya, annabi ya ba su mi? Annabi ya ba su sallah. Kenan annabi shine mi? Sayyid. Shine malla ya ce wa sayyidina, shugabanmu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wasa bihi as-sadiqul amin sallallahu alaihi wasallam, kama jaa fil hadith: inni taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitabullahi ta'ala wa sunnata nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa na bar muku al'amurra guda biyu, matuƙa kun kai riko da su, annabi sallallahu alaihi wasallam ce har abada ba za ku bace ba. Shine littafin Allah da kuma sunnarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwan guda biyu, riko da alƙur'ani, riko da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, za a saka hita daga cikin mi wanda aka ce mami al-muflis, wanda rayuwa ce ta lalace a nan duniya, ya ƙara zaman shi na duniya, kuma ya zo ranar tashin alƙiyama yana kuka, yana ya hasara tai, haka zai tashi ranar mi, ranar tashin alƙiyama. Da fata Allah ya kare mu, ya hitar da mu daga cikin waɗanda za su yi hasara a duniya da ma hasara ta mi, ta lahira. Dan ƙara hasarar duniya bisa ga mi, hasarar lahira. Allah ya kare mu gaba ɗaya. A sai malla ya ce faslun ku, ana ganin haka ne ku, faslun fi tahara, ce fasali zai muna bayani game da at-tahara. Ce at-tahara ana nuhin tsarki, hiya an-nadhafatu wan nazaha, shine tsafta da kuma mi tsaftatuwa, shine tsarki. Istilahan suka ce idan aka ce at-tahara shine izalatun najasa, gusar da najasa, aw ma fi ma'anaha, ko abin da yake ɗaukan ma'anar najasa, bil ma'i, da ruwa, wa ma fi ma'anahu, ko abin da ke iya ɗaukar ma'ana ta ni, ta ruwa. Domin akwai tsarkin da ake yi na ruwa, akwai kuma tsarkin da ake yi na kartako, shine al-istinja wal istijmar. Wa hiya wajibatun, shi tsarki wajibi ne, kitaban, saboda abin da ya zo a cikin alƙur'ani, wa sunna, da kuma abin da ya zo a cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa ijma'an, da kuma ijma'i na malamai. Duk waɗannan alƙur'ani ya muna bayanin cewa tsarki wajibi ne, sunnar annabi ta mana bayani akan cewa tsarki wajibi ne, haka ma ijma'i na malamai tun daga sahabbai har abin da ya zo ga malamai na baya-baya. Bakin sarki yana cewa inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah madaukakin yana son al-mutahhirin, masu yin tsarki lokacin da najasa ta yi ta same su, ko dai tsarkin na ruwa ko abin da yake zuwa. Wa qala, haka ma Allah yana cewa wa thiyabaka fatahhir, tufafinka kai mi, ka tsarkakar da su. Allah madaukakin sarki ya jinjina ma waɗanda suke masu yin tsarki lokacin da suka biya buƙatunsu. Allah ya ce fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Allah ya ce fihi rijalun, a take a'a, Allah ne ya yabe su ne saboda duk sun ka biya buƙata sai sun yi tsarki. Haka Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. Allah ya ce in kun kasance masu janaba, fatahharu ay faghtasilu, sai ku yi wanka. In kun babu ruwa sai ku yi taimama. Wa qala alaihi salatu wassalam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa miftahu sala at-tuhur, abin da an mabudin sallah shine tsarki ko kuma arwalla. Wa qala la tuqbalu salatun bighairi tahurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sallar da aka yi babu tsarki, to wannan sallar Allah ba zai yi ba, ba zai karɓe ta ba. A wata ruwa annabi ke cewa at-tuhuru shatrul iman, tsarki shine rabin imani. Suka ce an ce shatrul iman saboda babu ibadar da za ka yi babu tsarki ta zamanto karɓaɓɓiya. Da haka sai an ka ambace shi mai shatrul iman. Ƙauli na biyu cewa shatrul iman saboda tsarkinka alaƙa kace tsakaninka da wa Allah Maɗaukakin sarki. Da janaba ta same ka, kayi wanka, tsakaninka ne da wa Allah. Da kai yi tsari kayi tsarki, me yasa hake yin tsarkin? Saboda kada ka zo ma Allah da mi da dauɗa. Wannan jin tsoron Allah sai ya sa idan janaba ta same ka za ka yi wanka. Idan ka yi kashi za ka yi tsarki. Idan ka yi tsari za ka yi tsarki. Me ya kai ka ga wannan? Shine imanin ka da wa Allah madaukakin sarki. Shi yana ce in yayi tsari kawai haka ne ka tahiya ta, saboda bai san babu imani a cikin zuciyar shi. Ya kusanci iyalin shi bai wankan janaba, sai dai ya wanka ne na toka, saboda ba mi babu imani a cikin zuciyar shi. Da haka aka ce al-tuhuru shatarul iman, tsarki shine mi rabin imani. Da haka tsarki muhalli ne ko bagire ne wanda yake mai girma a cikin wannan shari'a ta mu ta musulunci. Da haka mallan ce inna salata khataruha azimun wa babuha khussa biha al-ulum. Qila hiya 12,000 mas'ala, ya ce mawjudatun ku fi kutubihim mufassala. Qad jama'at taharatu al-a'dha'i, ya ce alfan bila shakkin wa lam tira. Malla yake cewa tsarki ne na gabbai ya tattara alfan mas'aloli guda nawa? Guda 1000. Malla ce bila shakkin wa lam tira, babu shakku babu kwankwanto. Tsarki ɗaya ya tattara mas'aloli guda nawa? Guda 1000. Kenan akwai karatu ko game da abin da ya shahimi tsarki. Da za a daɗe mu cikin masallacin ga yanzu ba 1000 ba ne, sai a ce mu waɗi 100. Dukkan waɗi 100 hanya za ta buɗe ka hita. Mutum nawa za su hita? Eh, akwai wayago ya ce alfan bila shakkin, wani ce kai wai ko shi an gace shi kawo dubun nan bai ya kawo su. In bai ya kawo su ai bai cewa alfan bila shakkin walam tara'i. Abinda muka hararuwa galiban idan aka ce tsarki sai mu ɗauka kamar idan mutum ya kashi ko ya yi ko ya yi tsari, shi da mi shi a tsarki. In ana maganar tsarki, janaba mitata tsarki ce, hitsari ko kuma kashi duk miyana tsarki ne. Doki wajen al'ada akwai hukumce-hukumcen da sun ka shahe shi. Doki wajen mi a nifas, shi ma akwai abubuwan da sun ka yi mi sun ka shahwai. Haka ma istihada, ita ma akwai nata mi hukumce-hukumce. To irin haka za kan maɗokowa Kana tattarawa, ya ce mawjudatun fi kutubihim mufassala. Da zaka bi littafi zaka kama ɗauko su ɗaya bayan ɗaya haka tara guda nawa? Guda 1000. Da haka ane muna allura mu tashi mu yi karatu. Wannan shine tarifin da mallayan mana na tahara. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa sai mu shiga bayani akan kashe-kashen. Tau, an ce akwai sauran lokaci. Malla ya ce at-taharatu qismani, tsarki ya kasu kaso biyu: taharatul hadathi wa taharatul khabathi. Akwai tsarkin hadathi, akwai tsarkin khabathi. Shi tsarkin hadathi yana tabbatuwa ne ta hanyar wanka ko kuma mi arwalla, ko kuma ta hanyar mi taimama. Hadathi shi ma ya kasu kaso nawa? Kaso biyu. Akwai hadathun asghar, akwai kuma hadathun akbar. Akwai ƙaramin hadathi wanda shi arwalla yake mishi, akwai babban hadathi wanda shi kuma yana wajabtar da yin wanka. To a ƙarƙashin nan babban hadathi da mi da mi ke sa samun babban hadathi? Akwai na hitsari, babban hadathi ne ko ƙarami? Ƙaramin hadathi ne. Ehem, khurujul mani ko hitar mani biladhatin ko mu'tadatin fi naumin aw yaqadha. Na ɗaya kenan. Na biyu mughib al-hashafa ko liqawli rasul sallallahu alaihi wasallam idza massa al-khitan al-khitana faqad wajaba al-ghusl. Kenan akwai lokacin da hitar mani yake wajabtar da mi wanka. Sai malla ya ce bi ladhatin, ta hanyar jin daɗi, mu'tadatin, na al'ada, fi naumin, a cikin kwana ne, aw yaqadha, ko a walki. Akwai lokacin da mini yake tan mutum ta hanyar mi kwana. Shine annabi ya ce alma'u minal ma, za a sa ruwa a yi wanka saboda hitar mi mani. Kenan nan ana maganar mi bawalki. Sai malla ce aw yaqadha, ko a walki. Kenan wanda ya tara da mi da iyalin shi. Na biyu, wayo al'auran namiji a cikin al'auran mi mace, ko da babu maniyi, yanzu wajibi ne sai an yi mi sai an yi wanka. Idza jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl, wa fi riwayatin wa illam yunzil. Wannan wajibi ne a yi mi a yi wanka. To akwai hitar maniyin da malamai suka ce abin da a sunan shi ka hito banza. Shi wannan maniyin sunan shi ka hito banza. Tunda ko ya hito banza, za a yi wanka? Ba za a yi wanka ba. To wane mani ne aka hito banza? Na'am. Eh eh na'am. Eh, akwai lokacin da mutum zai sha kashi ya niƙa-niƙa sai ya yi ni hammani ya hito mishi. Suka ce wannan ka hito mi banza ne. Dan in mun ka debi tarifi khurujul mani, sai an ga ce mi biladhatin mu'tadatin. To yanzu biladhatin yayi shi, mu'tadatin yayi shi, kenan sunan shi kayan mi ka hito banza. Sai yana kuma duk wahala ta, duk yana cikin wacce wahala ko hanya ta biyu wa duk wahala ta. Eh, ko bakin wannan hanya ce kawai. Eh, ka yi magana barijin abin wajen. Eh, sai mutum shi mani. Kun gane abin da ya karu?
Akwai sanda mutum zai tai wajen hitsari, ba ya gama hitsari sai ya ga wasu ruwa sun yi sun biyo baya, to nan ba sunan shi maniyi ba. An gane ko? Ba sunan shi maniyi ba. Akwai lokacin da mutum zai tara da iyalin shi, ya zamanto bai yi mi ba, bai yi maniyi ba, sai ya taya yi wanka, ya yi wanka ne na mi? Na janaba. To ya yi tawa dai can ya fara bage-bage ne, sai maniyi ya yi mi? Ya zo. Suka ce sunan shi ka hito mi? Banza. Ɗazun nan dai da an ka ce ya yi wankan janaba ya yi ya yi ya ƙare. To yanzu biyuwar da ya daga baya bayan ya wankan janaba, sunan shi ka hito ga mi? Ga banza. Da haka sai ya ta yi mi? Ya yi tsarki, ya wanke inda ya taɓe shi kenan. Yanzu hukunci ne hukuncin mai mi? Mai tsarki. To shine sai kuma kusantar iyali ko babu mani yana cikin hadathun akbar. Shine Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. In kuna da janaba, sai Allah ya ce fatahharu ay faghtasilu, ku yi mi? Ku yi wanka. To yaya ake wankan janaba? Yaya ake yin shi? Eh, to na samu ruwa. Na'am, ya ce wanke hannaye ne sau uku. Ya wanke najasar ko tsarki zai yi? Sai in ya wanke najasar sannan sai ya yi. Na'am. Le Mala Ibrahim ya gama mana wanka. Masha Allah. An gane Mala Ibrahim ya yi ƙoƙari. Saboda mun yi shiru. Ko ba haka ba ne? Ya ce wanka kala biyu ne. Masha Allah. Kala ta farko. Eh, na yadda kala biyu na nace. To yaya zan yi kala ta farko, ya zan kala ta biyu? Eh. Eh. Ya ce bayan mutum ya shiga ban ɗaki ya yi mi? Ya yi tsarki. Idan ya yi tsarki shikenan, kawai ya zubo ruwa ya wanke ko'ina cikin mi? Cikin jikin shi. Shikenan yanzu ya yi mi? Ya yi wankan janaba. To yanzu idan ya wanke jiki ne gaba ɗaya, me zai yi? Yawa, ya ɗibi ruwa ya kurkura baki ya yi mi? Ya shaƙa. Shikenan ya gama mi? Wankan janaba. Sifatu ijza ko? An gane ko? Yanzu ya yi mi? Ya yi wanka. Yana iya sallah da shi? A'a. Masha Allah. Ba a sallah da shi ko? A ku bari mata. An gane ku. Dama wannan shine karatun ku. Wa bil mas'alati kenan qawlani. Mas'alar kenan an samu magana guda biyu. Akwai mallaman da sun ce ba a rolla, ba a sallah da shi. Akwai mallaman da sun ce ana mi? Ana sallah da shi. Ko ba haka ba ne? Sai ya ce ma kuriha. Wai makaruhi ne, amma kuma wai in kaya babu ne. An gane kenan mallam ba a sallah da shi ko? Na'am. Eh. Na'am, masha Allah. Ya yake wa gaskiya. An gane ku. Mallam Ibrahim yana ja. An gane ku, wacce in kai wannan wanka kana tsoron ka luza sallah. In kace sai ka tsaya kai a wallah za ka luza sallah. Yace ka taya kai sallah tana yiwa. Ba mamaki Allah ya yi. Allah ya amsa. An ga na masha Allah. Karatu ya yi ku? Masha Allah, barakallah. Ana iya sallah da shi ku? Shi kenan ka taya ka kai ni. Kai sallah ka matuƙar ba al'aura ka kai ni ba. Ka taɓa ba. In ka taɓa al'aura ka kam sai ka yi ni, sai ka yi arwalla. To mun ji siffa ta ɗaya. Siffa ta biyu wa? Eh, shi na yi.
Ina arwalla ta sallah. Na'am.
Sai ya ɗauko ruwa ya wanke kanshi so uku. Idan ya wanke so uku, sannan ya ɗauko ruwa so uku yana watsawa a gefen hannun shi na dama.
Na'am.
Ya koma gefen hannun shi na hagu ya wanka so uku. Idan ya ƙare, sai ya ɗauko ruwa ya cuɗanya jikin shi gaba ɗaya. Idan ya cuɗanya jikin shi gaba ɗaya da baya, sai ya koma gefen wanke wanke ƙafa so uku.
Kun ji bayanin da aka yi? Eh? Ba ku tsaya ba shi. Ya ce, bari in karanta ina ya daidai yadda ya ce. Ya ce bayan ka shiga ban ɗaki da ruwa, ya ce za ka wanke hannayenka ko sau uku. In ka wanke sai ka yi mi? Ka yi tsarki. Bayan ka yi tsarki sai ka sake wanke hannayenka sau uku, ya ce sai ka yi arwalla irin arwallarka ta mi? Ta sallah. Ya ce amma ba ka wanke ƙafafu. Ya ce bayan ka gama arwalla sai ka shahi kanka na ka koma cewa ko sau uku, ko kuma ka ciko hannayenka da ruwa ka wanke kanka sau uku. Wannan na haka nuni. Ka tsoma hannayenka, in ka tsoma sai ka cire ke, sai ka sa ka tabbatar da ko ina ruwan sun shiga ko? Sai mi ka ce? Ka ciko hannayenka da ruwa ko? Ka zuba saman ka haka wanke sau uku ka ce ko? Sai a wanke gehen dama sau uku, gehen hagu sau uku, sannan kuma sai a sake ɗobo ruwa kuma a sake wanke jikin gaba ɗaya, sannan sai a gurgusa a wanke ƙafafu. Yayi? Eh? Da ɗan gyara? Akwai masu aure ko? Nan wurin ga akwai su? Eh? Suna da yawa ko? Ko ba masu aure? To, a ɗaya masu aure. Akwai masu shekara 18 ko? Ina ganin muna da su. In kana da waɗannan shekaru, kana iya maholki. Ko ba haka ba ne? In kai maholki janaba ta yi, ta hauka, to ya za ka yi? Kaga akwai karatu wurin. An gane ku? Da haka mu tashi tsaye, mu san yadda muke mi wannan wankan. To, yaya ake wankan gawa? Ba tambayar gabata ba. Ya ake wankan gawa? Siffar su guda. To yanzu matarka ta ce mata al'ada ta doke, ya za ta yi wanka? Ya za ta yi wanka? Yawa, Malam Ibrahim ya kace duk karatu, ya ce niyya ɗai. Amma duk kala nawa ne? Kala guda ne. Masha Allah, barakallah. Tsohon karatu Nura da yaƙin na ko Malam Ibrahim ko? Masha Allah, barakallah. Ina ganin matsaya nan ko? Masha Allah, barakallah. Za mu sake maimai insha Allah ta'ala. Na ƙila abin da bai fito ba. Wa subhanaka.